Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 16 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 6 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Yadda sojojin Isra'ila suka lakaɗawa likitoci duka a Gaza. Likitoci Falasɗinawa da ke Gaza sun shaidawa manema labarai cewa yadda aka rufa musu ido aka kuma tsare su, sannan aka tilasta musu cire kaya, da kuma yadda sojojin Isra'ila suka sha dukansu bayan wani sumame da aka kai a asibitin da suke aiki cikin watan da ya gabata. Wani likita, Ahmad Abu Safha, da ke aiki a asibitin Nasser ya bayyana yadda aka tsare shi tsawon mako ɗaya, wurin da ya ce akwai karnuka da aka rufe musu baki a kusa da shi, sannan wani sojan Isra'ila ya karya masa hannu. Bayanin da ya zo kusan ɗaya da wanda wasu ma'aikatan lafiya biyu suka nemi a sakaye sunansu suka yi saboda fargabar kai musu harin ramuwar gayya. Sun faɗa wa manema labarai cewa an wulaƙanta su, an doke su, sannan an tsunduma su a cikin ruwan sanyi, sannan aka kuma tilasta musu durƙusawa gaban aka tilasta musu durƙusawa kan gwiwoyinsu tsawon sa'o'i. Sun ce an tsare su na tsawon kwanaki kafin a sake su. BBC ta gabatar da zarge-zargen da suka yi ga rundunar sojin Isra'ila IDF, sai dai ba su fito kai tsaye sun amsa tambayoyin da aka yi game da bayanan likitocin ba, sannan kuma ba su ƙaryata iƙirarin cin zarafin ba, sai dai sun musanta cewa an raunata ma'aikatan lafiyar yayin sumamen. Sun ce duk wani cin zarafin mutanen da aka tsare ya saɓa da umarnin IDF, a don haka an haramta hakan. Rundunar IDF ɗin ta kai sumame kan asibitin da ke birnin Khan Younis a kudancin Gaza, wanda ɗaya ne daga cikin asibitocin ƙalilan masu aiki da ake da su a zirin Gaza, a ranar 15 ga watan Fabrairu, cewa bayanan sirri sun nuna cewa asibitin gida ne ga mayaƙan Hamas. Sun kuma ce mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a ranar 7 ga watan Oktoba an tsare su a can sansanin. Sannan wasu daga cikin waɗanda aka tsare su sun fito sun ce an tsare su ne a Nasser. Hamas ta musanta cewa mayaƙan sun kai hari a cikin asibitin. Bidiyon da aka ɗauka a sirrance a cikin asibitin a ranar 16 ga watan Fabrairu, ranar da aka tsare likitoci, an tura wa BBC. Bidiyon ya nuna jerin wasu maza da aka kwaɓe wa kaya suna sanye da ɗan kamfai a gaban ɓangaren bayar da agajin gaggawa na asibitin, durƙushe kan gwiwoyinsu, hannayensu a bayan kansu, rigunan tiyata na likitocin zube a gaban wasu daga cikinsu. To idan muka tsallaka fagen wasanni, za ku ji cewa za a ci tarar Manchester United fam miliyan 10 a duk kaka idan har ƙungiyar ta kasa samun gurbin zuwa gasar zakarun Turai, a ƙarƙashin yarjejeniyar fam miliyan 90 a duk shekara da suka ƙulla da kamfanin yin kayan wasa na Adidas. Arsenal na shirin neman ɗan wasan tsakiya na Real Madrid Brahim Diaz, kuma a shirye take da ta biya har fam miliyan 60 akan ɗan wasan mai shekara 24 wanda kwanan nan ya koma tawagar Morocco. To duka-duka a nan takaitattun labarun duniyar suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.